عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan rana ta Juma'a, 22 ga watan 10, hijiran manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekarar 1447. Kamar yadda muka saba karanta wannan littafi mai albarka, littafin Riyadus Salihin na babban malami Imam Nawawi. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi gafarta wa malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya. Wanda a satin da ya gabata mun ƙara shi babi na 281. Insha Allah za mu tashi babi na 282. Babin da malam zai karantar da mu, babun nahyu an ta'azibil abdi wad-dabati wal mar'ati wal waladi bi ghairi sababin shar'i aw za'idin ala qadari al-ada. Babin da malam zai karantar da mu
Hani game da azabtar da dabba
ko bawa ko mace ko ɗa ba tare da wani sababi na shari'a ba, ko mutum ya ƙara a kan hukuncin da shari'ar musulunci ya ce a ladabtar da bawa ko ɗa ko mace. A satin da ya gabata mun shiga babin, mun karanta ayan da malam ya kawo mana cikin suratul Nisa'i, ayan da malam ya kawo mana cikin suratul Nisa'i da Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa bil walidaini ihsana, game da iyaye guda biyu ku kyautata musu, wa bidhil qurba, haka ƴan uwa na kusa su ma ku kyautata musu, wal yatama, sannan marayu ma ku kyautata musu, wal masakin, talakawa ma ku kyautata musu, wajari bil qurba, da makwabci na kusa, wajari junubi, da makwabci na nesa, wasabi bil jambi, da aboki na kusa, wabn sabil, da kuma matafiyin da guziri ya kasa masa, wa ma malakat aymanukum, da abin da hannayenku da dama suka mallaka, su ne bayi, shi ne mahallin shahidin. Shi ma bawa ana buƙatar a kyautata mishi, ba buƙatar a cutar da shi, kamar yadda ɗa ba buƙatar shi ma a cutar da shi. Haka mace, mata tana ƙarƙashinka a matsayinta na matanka, ba a son ka cutar da ita. Allah subhanahu wataala ce inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah bai son dukkan mutumin da ya kasance mai taƙama sannan mai alfahari. Wayannan ayoyi suna karantar da mu abubuwan da ake buƙatar dukkan musulmi ya kyautata musu. Na farko su ne iyaye, uwa ko uba ko dukkansu baki ɗaya. Sannan ana buƙatar kana da ɗan uwa na kusa, shi ma ka kyautata masa. Sannan ga marayu, su ma ana buƙatar ka kyautata musu, har zuwa yanda Allah subhanahu wata'ala ce wa ma malakat aymanukum, da abin da hannayenku na dama suka mallaka. Sai hadisi na farko a cikin babin shi hadisi na 1600. Wa an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, an karɓo hadisi daga gurin Abdullahi dan Umar, Allah shi ƙara musu yadda, ya ce anna Rasulullahi Sallallahu alaihi wasallam qala, an karɓo hadisi daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, uzibatil mar'atu fi hirratin habasatha hatta matat. Allah ya azabtar da wata mace wanda ta ɗaura kyanwa har wannan kyanwa ɗin ta mutu. Fa dakalar fi annar, a sakamakon ta ɗaura wannan kyanwa ɗin da ta mutu sai ta shiga aljanna, ai ta shiga wuta. Allah shigar da ita wuta saboda ta ɗaura kyanwa, ita bata bata abinci ba, ita bata sake ta ta ji ta nemi abinci ba, da wannan kyanwan ta mutu, da wannan matan ita ma ta mutu, Allah ya sa ta wuta. Lahi at'amaha, manzo Allah ce bata ciyar da wannan kyanwa ba, wasa kada sannan bata shayar da wannan kyanwan ba. Izi habasatha wala hiya taraka lita'kulu hashashil ard. Ita kuma bata sake ta ta je ta nemi abinci a bayan ƙasa ba, da ta mutu sai Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan matan a wuta. Kun ga me mahallin shahidin mu shine azabtar da dabba. Azabtar da dabba haramun ne, mutum ya azabtar da dabba, ba ma mutum ba fa, a dabba ma an hana ka azabtar da shi. To ina a yau da zaka ga mota ne da ɗauki dabbobi guda 10, amma sai a takura su a sanya dabbobi 12, wanda shi motar zai ɗauki dabbobin nan guda 10, amma kada a takura dabbobin nan, wata har ta takura har ya zo ga ƙaran kwana ta mutu. Wata ya ga alamun da ta mutu saboda tsaban matse ta da aka yi a yanka ta. Wanda yake wannan bai tunanin cewa Allah ya masa yanda ya ma wancan matan. Sallah take yi da daddare, tana sallah da rana, kuma tana azumi, amma Allah bai duba wannan ba. Abin da Allah ya duba, ita wannan matan maras tausayi ne, har za ta iya ɗaura dabba bata ba ta abinci ba har dabban ta mutu. Sai Allah subhanahu wataala da wannan matan ta mutu, in ji manzon Allah, sai Allah ya sa ta wuta. To ya kamata musamman mu musulmi mu ya tara, musamman wayanda suke kiwon dabbobi, musamman wayanda suke sana'ar dabbobi, da aka ga an takura dabbobi, wani a mashin ma zai ɗauko dabbobi sama da uku, kai wani ma mai ma'in ɗin shi ne saniya ma zai takura ta ya ɗaure ta a mashin. Ni na taɓa ganin mutumin da ya ɗaura saniya a mashin, ba irin matse wanda bai ma saniya nan ba a mashin ba, saniya a mashin. Kai ka san wannan ya isa mara tausayi. Wani ba wannan ba zai yi mummunan duka ma dabba har ta tafi, har ta fita daga yanayinta. Manzo Allah ya zo wucewa cikin wani gida, sai wata raƙuma sai ta ce, ya Rasulullah, zo ka agaza min. Daman su annabawa suna jin maganar dabbobi, kamar da ya tabbata Annabi Isa alaihi salam ya zo dai wuce, sai ya ga wani maharbi ya kama barewa. Sai barewan ta kira Annabi Isa, sai Annabi Isa ya zo. Abinda barewan ta faɗa mata ce, ya annabin Allah, wayannan mutanen sun kama ni, ko wannan mutumin ya kama ni, ni kuma na fito ne in ɗan nemi abin da zan ci. Akwai ‘yata jaririya, ina so in ɗan samu nonon da zan je in ba da ta sha. Sai Annabi sai ya karanta ma wannan shi wannan mutumi ɗin wanda ya kama barewan. Sai Annabi sai ya ce mata, ina haɗa ka da Allah, Ko ta je ta dawo, domin ta ce ma Annabi sai ya roƙa masa alfarma a gurin wannan mutumin da ya kama ta, da je ta ba mu ‘yarta nono ta dawo. Sai Annabi sai ce, ina haɗa ku da Allah, in ta dawo don Allah ku rabu da ita. Annabi sai ya je ya dawo, kawai sai ga suna fiye da barewa. Hankalin Annabi Isa ya tashi. Shi Annabi Isa ya fita sha'aninsu. To shi ma manzon Allah ya zo wucewa cikin wani gida. Sai manzon Allah wata raƙuma sai ya kira shi. Ce, ya annabin Allah, akwai wani matashi da Allah ya mallaka ni a ƙarƙashin shi, kuma yana azabtar da ni, yana duka na. Don haka annabin Allah, ka umarce shi ya bar yawan duka na. Manzo Allah sai sallama wannan shingen. Sai manzon Allah ya shiga ya ce, waye mai wannan raƙuma? Sai wani matashi ya ce, a na za ya Rasulullah, ya manzon Allah, ni ne. Sai manzon Allah ya karanta masa abin da wannan raƙumi din ya faɗa. Sai manzon Allah ya gargaɗe shi ya ce, hatta wa'innan dabbobin su ma ranar tashi alƙiyama sai an tambaye ku, kun walaƙanta su ko kun cutar da su ko kun yi musu abin da bai dace ba, sai Allah ya tambaye ku. Don haka ni iya bakin ƙoƙarin mun, kana kiwon dabba ne, ka iya bakin ƙoƙari ka kula da shi. In ba za ka kula da shi ba, ka sai da shi, domin kar ya sanadin tafiyan ka wuta. Kun ga wannan mata, wannan hadisin fa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin manzon Allah ce tana sallan dare, qiyamul layli ba ya wuce ta, tana kuma azumin nafila ma da rana, amma saboda ta daure kyanwa, kyanwa ba cin kyanwa, amma saboda dabba ce Allah ba ya son a cutar da ita, ta ɗaure ta da yunwa har ta mutu. Da wannan matan ta mutu, Allah subhanahu wata'ala sai ya sanya wannan matan a wuta sakamakon ta azabtar da wannan kyanwa ɗin. Wannan hadisi muttafaqun alai, Bukhari da Muslim sun haɗu akan ingancin wannan hadisi. Sai hadisi na biyu, wa anhu, an karɓo daga gurin Abdullahi dan Umar, ci annahu marra bi fityan min Quraish an nasabu tayra wa hum yarmuna wa qad ja'alu lis-sahibi tayrin kullu khadi'atin min naqlihim. Falamma ra'u Ibn Umar tafarraqu, faqala Ibn Umar: man fa'ala hadha? La'ana Allahu man fa'ala hadha, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la'ana man takaza shay'an fihi ru'a ghardan. Muttafaqun alayhi. An karɓo wannan hadisi daga gurin Abdullahi dan Umar, ya wuce wasu matasa na Qurayshawa sun sanya wani tsuntsu kamar wani target, suna koyon harbi a cikin wannan tsuntsun. Wani zai harbi kan tsuntsun, wani zai harbi ƙirjin tsuntsun. Sun sanya ma wannan mai tsuntsun wani kaso cewa ko da tsuntsunsa ya mutu za su biya shi, kuma wanda ya harbi tsuntsun a waje kaza to shine ƙwararre wajen harbi, za a bashi kaza. Lokacin da suka ga Abdullahi dan Umar sai suka watse. Sai Abdullahi dan Umar ya ce, man fa'ala haza? Wane ne yake aikata wannan, ya sanya tsuntsu ya zama abin da za a rinka koyon harbi a jikinsa? Kawai abin da Umar ya ce, la'ana Allahu man fa'ala haza, Allah ya tsine mu wanda yake aikata haka ko mu wanda ya aikata haka. Yace inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam La'ana man ittakhadha shay'an fihi ruha ghardan. Allah ya tsine ma wanda ya sanya dukkan abin da yake da rai abun koyon harbi a jikinsa. Wannan hadisi muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim sun haɗa kan ingancin hadisin. Duk dai hadisin yana karantar da mu ne tausayawa ma dabbobi, haramci game da azabtar da dabbobi. Duk wannan hadisi me yake karantarwa? Ana azabtar da dabbobi. To ina mutumin da zai azabtar da 'yan adam kuma? Mu duba mu ga dai abubuwan da yake faruwa a arewacinmu na Najeriya. Shugabanni suna nan suna gani kuma sun yi shiru, ba wani matakin da suka ɗauka. Ɗan adam fa, amma da rayuwarsa kamar kiyashi. Mu duba mu ga rashin imani. Rashin imanin bai tsaya can a gurin ba fa. A'a, jami'in tsaro ne ma wancan satin ya yi magana akan haka. Kawai ya yi magana ne fa akan tsaron ya lalace, aka kore shi a aiki. Dole suke bibiyan social media za su ga wannan magana fa akan abin da yake da alaƙa da tsaron, akan su jami'an tsaro ba a ba su wadatattun makamai da za su tunkari wa'inda suke irin wa'innan abubuwa ɗin. Amma an kore shi a aiki, ba fansho ba gratuity. Ya iya shekarunsa nan da ya rinka jimawa a tura shi can, a tura shi can, ya yi aikin banza. Mu duba mu ga wannan rashin imani. Kwanaki kuma na ga wani lieutenant colonel ne na soja. Is it lieutenant colonel ko kuma major general ko kuma colonel, ɗaya daga cikin wa'innan guda matakai guda uku. Suna physical combat ne da 'yan ta'adda. Sai ya ga makaminsa da makamin wanda yake jagorantarsu ya yi kusan ƙarewa, ya nemi agaji a kawo masa, ba a kawo masa ba. Sai ya yi dabaru irin nasu na sojoji, sai ya janye. Wannan janyewa da ya yi, an ɗaure shi a Kwatagat. Wai saboda me yasa ya janye ba a ba shi umarni ba? Su sun fi son sai an kashe su gaba ɗaya. Kuma wa'inda aka kashe su a filin dagan ma, iyalansu za su yi ta kan bibiya yanda za a biya su ɗan kuɗin da za su ci da 'ya'yan da suka bari, ba za a ba su ba. Mu duba mu ga irin wannan zalunci. Da Allah muna tunanin Allah zai bar wannan zalunci? Wallahi Allah ba zai bari ba. Wallahi Allah ba zai bari ba. Mu duba mu ga dai rayukan da ake rasawa a Zamfara, rayukan da ake rasawa a ƙauyukan Zamfara da ƙauyukan Sokoto da wasu ƙauyuka na Katsina da wasu ƙauyuka a Borno State duka. Kuma su shugabannin ko a jikinsu ba su ma san an yi ba. Kuma wasu daga cikin shugabannin ma ba su zuwa wannan gurin su ga abin da ya faru, a jajanta ma wa'innan wa'inda abubuwan ya faru na taimako da ya taimaka musu. To idan Allah ya sanya mumina mai ƙiyamun laili, mai azumi da rana, saboda ta ɗaure kyanwa, kyanwan ta mutu a sanadin ta ɗaure ta da yunwa. To mutane nawa a wa'innan jihohinmu na arewa suka gudu suka bar mazaunansu, ba san ma me za su ci ba? Mutane nawa yunwa ya kashe su? Mutane nawa aka ƙona musu dukiyansu? Mutane nawa aka ƙona musu abincinsu? Kuma wa'innan shugabannin sun sani, ba abin da suka yi, ba wani matakin da suka ɗauka. Me kake tunanin yau inda da ce 'yan ta'addan nan da je su tunkari Government House ko da je su tunkari Aso Rock? Me kake tunani? Ai da an gama da su, an ƙare da su gaba ɗaya. A kwanan nan fa juyin mulki ne ake zargin wasu da yi, ba sun kai ba ne, zargin su ake yi, har yanzu suna tsare, har yanzu suna tsare.
Amma wa'incan suna kakkashe mutane, ba wani matakin da aka ɗauka a kansu. Akwai matakai a jiya wannan malamai suka yi bayani a ɗauka. Wasu malamai sun ce a yaƙe su, wasu malamai sun ce a yi sulhu. To wani ɗaya daga cikin wayannan biyun aka yi? Babu, babu. Kuma wallahi Allah ba zai bari ba, Allah ba zai bari ba. Manzo Allah ce inna Allah la yumli lizalimi, Allah yana talala mu azzalimi hatta iza akazahu lam yufattir. In Allah ya kama shi ba zai ƙwace. Wayannan rayukan da aka rasa fa a wayannan shekarun ya fi rayukan da Fir'auna ya kashe. Ko bai bi ba? A waye sai iya yawan rayukan da aka rasa a wayannan shekarun, a wayannan shekarun kawai. Amma da Allah ka Fir'auna yaya ka gani? Yanzu ina labarin shi? A Allah ya ce wa yawmal yaqdumu qaumahu, ko Allah ya ce da ya jagoranci mutanensa wanda suka yi imani da shi, fa awraduhumun nar, ya je shigar da su wuta. Allah ce tir da wanda zai jagoranci mutanensa zuwa wuta. Yanzu yana nan gwangwararo ɗin nan, gawan sanin da ba a bisne ba, gawan sanin da gawar yake karɓa saboda zaluncin da ya yi, saboda ya ce shi Allah ne, saboda ya kashe yara ƙananu, gashi gawansa ƙasa bata karɓa ba. Kuma ranar tashin alƙiyama zai jagoranci mutanen da suka yarda da shi akan wannan zaluncin zuwa wuta. Kai ma ka yi hatara, ana zalunci a zamanin kana gwamna ne, ko kana shugabancin ƙasa, ko kana ciyama na local government, ake wannan kashe-kashen, ba wani matakin da ka ɗauka, ko ka ɗauki matakin matsalolin daga gurin jami'an tsaron ne, manya ko ƙananu, kowa zai je ya bayani a gaban Allah. Na'am, sai Abdullahi dan Umar ya ce la'ana man ittakaza shay'an fihi ruhan ardan. Allah ya tsine ma duk wanda ya riki wani abu mai rai ya sanya shi abun koyon harbi a jikinsa. Sai hadisi na uku, wa an Anas radiyallahu ta'ala anhu qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an tusbar al-bahaima. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Anas dan Malik ya ce manzon Allah yayi hani a daura dabbobi a azabtar da zuwa sai sun mutu. Malai ce wa ma'anahu tuhbasu lil qatl, a tsare su don a kashe su, a ringa koyan harbi a jikinsu, in sun mutu shikenan, ko kuma a tsare su har su mutu. Manzon Allah ya hana. Kuma a ƙa'ida na malaman usulul fiqh, sigatul amri taftadi al-wujub, kamar yadda sigatul nahyi taftadi at-tahrim. Idan hani ya zo daga gurin Allah ko daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ɗaukan wannan abun haramun ne aikata shi. Daga ko yaronka ne kake da shi, kar ka kulle shi, ka hana shi abincin lokacin cin abinci yayi, matukan kai ka tsare shi, ba shi abinci, a koma sake tsare shi in yayi laifin da ya kai a masa wannan. Ina ba ta mun fahimta. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun haɗa kan ingancin wannan hadisi. Sai hadisi na huɗu, wa an Abi Ali Suwaid bin Muqarrin radiyallahu ta'ala an karbo hadisi da gurin Abu Ali, baban Ali, Suwaid bin Muqarrin, Radiyallahu ta'ala anhu qala, Allah shi kara masa yadda ya ce, laqad ra'aytuni sabi'a sab'a, na tsinci kaina a cikin mutane, ɗaya daga cikin mutane guda bakwai, min Bani Muqarrin, daga ‘'ya'yan Muqarrin, malana khadimu, ba mu da wani bawa mai mana wani hidima ko yaron gida, illa wahidatin ladamaha asgaruna, sai da wata baiwan mu guda ɗaya wanda ƙaramin cikin mu sai ya mare ta. Fa amara na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an utiqaha, sai manzon Allah ya umurce mu akan mu yanta ta, saboda mun walakanta ta, walakanci da shari'a bai yarda da shi ba. Baiwansu ne ba, amma sai ƙaramin cikin su ya mare ta ga kawai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu su yanta wannan baiwa din. Kun ga adalci irin na addinin musulunci. Baiwa ne ma fa aka dake ta, aka mare ta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yanta ta. Ina wa'inda suke cewa addinin musulunci addini ne ta'addanci? Addinin musulunci ba addini ba ne na ta'addanci, addini ne na jin kai da tausayi. Allah subhanahu wataala ma ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai tausayi mu dukkan duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko dabba manzo Allah bai azabtar da shi, bawa manzo Allah bai azabtar da shi, kafiran da aka yi amana da su manzon Allah bai cutar da su, ko da manzon Allah na yaƙi da wasu kafiran. Ashe duk kafiran da suke cewa addinin musulunci addinin ta'addanci, a ba su fahimci addinin musulunci ba ne, ko kuma an ba su labarin addinin musulunci labari na baibai. Ina fatan mun fahimta. Addinin musulunci addini na tausayi, addini ne na jin ƙai, addini ne na taimako. Ba kuma taimakon ya tsaya kan musulmin zalla ba, har ma wanda ba musulmin ba, a matsayinka na musulmi ya halasta ka taimake shi. Na sai hadisi na biyar a cikin babin. Wa an Abi Mas'ud al-Badri radiyallahu ta'ala an karbo hadisi daga gurin Abu Mas'ud al-Badri radiyallahu ta'ala an. Abu Mas'ud al-Badri wanda ya halarci yaƙin Badar, Allah shi kara masa yadda, kala ce kuntu adribu gulaman li bisawt, na kasance ina dukan wani bawa na da dorina. Fasami da sautin min khalfi, sai na ji wani murya daga bayana, ilam Aba Mas'ud, ka sani Abu Mas'ud. Falam afhama saut, ban fahimci muryan wane ba ne, min al-gadabi, saboda ina cikin fushi. Falamma da na minni zuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya matso kusa da ni sai na fahimci cewa ai manzon Allah ne. Fa iza huwa yaqul, sai manzon Allah yana cewa ilam Aba Mas'ud, ya Aba Mas'ud, ka sani anna Allah aqdaru alayka minka ala hadha gulam. Allah fa yana da iko akan ka, kai ma ya azabtar da kai kamar yadda ka samu dama akan wannan yaro din. Fa qultu, Abu Mas'ud sai nace la adriba mamlukan ba'dahu abadan, baran sake dukan wani bawa ba har abada, har abada. Kun ga menene ya kawo haka? Yace bare sake dukan bawa ba abada, ya doki wannan yaron sa yanda ya wuce iyaka na shari'a. Ina ba ta mu fahimta. Ba a san mu daki yaran mu dukan da ya wuce na shari'a, dukan da ba zai iya ɗaukan jikinsu, ba zai iya ɗaukan wannan dukan ba. Yaro za a yi laftar da shi bulala biyu, sai aka yi masa bulala ne da cutar da shi, Kamar bulala 10. Kaga wannan ya cutar da shi, ya yi abin da shari'a ya hana. Duk irin wa'innan fa duba ɗin addinin musulunci yana karantar da mu a matsayinmu na musulmi, domin wanda ba musulmin ba in ya gani ya yi sha'awar musulmi ɗin. Amma mu duba mu ga abin takaici a yau, wannan kaga mafiya yawan 'yan ta'addan nan ba, da ka ga musulmi ne, da ka ga mafiya yawan waɗanda suke abubuwan da bai dace ba a yau musulmi ne. To ina wanda bai fahimci musulunci ba, sai ya kasance kuma ya yi nesa da musulunci saboda mummunan ɗabi'ar musulmin yau. To shi wannan musulmi ɗin ya tanadi fa abin da zai je faɗa ma Allah ranar gobe, domin Allah zai tambaye ni ma za qaddamta li dinillah, ma za qaddamta li dinillah. Ni Allah zai tambaye ni me na gabatar don addinin Allah ya ci gaba, kai ma me ka gabatar don addinin Allah ya ci gaba. Mala ya ce wa fi riwayatin, a wani riwaya, fasaraka sautu min yadihi min haibatihi, sai wannan bulalan ya faɗi a hannun Abu Mas'ud saboda kwarjinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana masa magana kawai kwarjinin manzon Allah sai bulalan ya faɗi a hannun shi. Ai mun karanta labarin wancan ba ƙauye ɗin wanda bai musulunta ba. An tafi yaƙi, manzon Allah ya je cikin wata bishiya mai inuwa, sai wani kafiri a lokacin bai musulunta ba sai ya zo wajen manzon Allah, sai ya ɗauki takobin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah na farkawa sai ya gan shi da takobi a kansa. Sai ya ce yau wane ne dai ana nin afka maka? Sai manzon Allah ya ce Allah. Manzon Allah na faɗin wannan abu, kwarjinin manzon Allah kawai sai takobin ya faɗi a hannun wannan mutum. Sai manzon Allah ya ɗauki takobin, sai ce to kai kuma yau waye ya isa ya hana afka maka? Sai wannan mutumin ya ce na sani kai mai karamci ne, kai mai tausayi ne, kai mai jin kai ne. Sai manzon Allah ya rabu da shi. Ƙarshe war ya musulunta. Magana biyu fa irin na manzon Allah sai zai to ina gari ina ga kai, ina ga ce ga wani ya ɗauki takobi a kanmu, sai takobin ya faɗi, sai muka ɗauki takobin. Ai ba ma za mu saurari maganar da zai faɗa mana ba, amma mu duba mu ga saboda manzon Allah, Allah ya yi shaida akan manzon Allah, laqad ja'akum rasulun min anfusikum ko azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Manzon Allah mai tsananin kwaɗayin alkhairi ne ya sami kowa. Kowa manzon Allah yana kwaɗayin alkhairi ya same shi, amma ga mu'mine kan to tsananin kwaɗayin da yake musu yana da yawa, saboda suna da wani matsayi na daban saɓanin wanda ba musulmi ba, saboda akwai matsayi na imani. To irin wannan tausayin ne ba ake buƙata a matsayinmu na masu imani, mu kasance mara imani ma ya ba da shaidan cewa ne mu ɗin musulmi ɗin masu tausayi ne, masu musuluncin gaskiya ne. Akwai wani kirista a cikin kiristocin ko Jos Plateau State kenan ko kuma Taraba. Shi wannan kiristan ya yi sakatare ne ma Sardauna, amma da ake tambayarsa labarin Sardauna, in ka ji maganganu masu daɗi da yake fitowa daga bakinsa cewa Sardauna mutum ne mai addini, mutum ne mai alkhairi. Kaga fa wanda ba musulmi, to ina matsayin mu na musulmi a yau irin wa'innan ɗabi'un kiristocin da muke zamani ɗaya da su su yi mana shaidan cewa ba mu faɗa musu wani mummunan magana da zai ɓata musu rai, domin addinin musulunci bai yarda da haka ba. Ba mu cutar da su. Ina a yau kiristocin yau su ma su ɗauki halayya irin na wanda suke ce suna bin littafinsa, shine Annabi Isa alaihi salam ko? Ba Annabi Isa ba ne ya karantar da yake cewa in ma mutum ya matse ka, Ka juya masa ɗaya kuma tun ma ya mare ka. Bi ma'ana ka yi haƙuri. To ina Kiristoci a yau, a ce yadda musulmi za su ɗauki ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka su ma Kiristocin su ɗauki ɗabi'un da yake cikin littafin da Annabi Isa alaihi salam ya zo da shi. Amma za samu wa'innan ɓangarori biyu. In ka dawo ɓangaren musulmi, za ka ga ɗabi'un musulmi mafiya yawa a yau ya saba makarantarwar addinin musulunci. Yanzu inda za ka je ka tambayi musulmanmu da suke zaune a jangul, suna shaye-shaye, suna abubuwa marasa daɗi, inda za ka tambaye su addinin musulunci ne ya karanta, za su ce maka a'a. Inda za ka samu musulmin da yake walakanta iyayensa, ba ya kyautata ma iyayensa, inda za ka tambaye ka ce masa tsakani da Allah musulunci ne ya karantar, zai ce maka a'a. To me yasa yake aikatawa a matsayinsa na musulmi? Wanda a matsayinsa na musulmi, ma'anan musulmi ba shine wanda ya miƙa wuyansa zuwa ga dokokin Allah subhanahu wataala. Zai ce maka musulunci bai karantar ba, me yasa yake aikatawa? Ba zai iya baka ansa ba. To yanda misali wani wanda ba musulmin ba, da bai fahimci addinin musulunci ba, sai ya yi la'akari da musulmin nan ne yake aikatawa, sai ga kamar musulunci ne yake aikata. Haka kiristan ma da yake aikata abin da ya ga dama. To yanzu wani wanda ba musulmin da bai fahimci Bible ba, bai karanta Bible ba, sai ya ga kaman Bible ne ya ce ya aikata. Yanzu misali kirista yana shan giya, sai a matsayinka na musulmi sai ka tambaye shi, Bible ne ce ka sha giya? Ya ce maka a'a. To me yasa a matsayinka na kirista da kace kana bin Bible, me yasa baka bar shan giyan ba? Kamar yadda musulmin da yake shan giya, inda za ka tambaye shi Alkur'ani ne ya ce ya sha giya, ya ce maka a'a. To me yasa a matsayinsa na musulmin da ya yarda da Alkur'ani, ya yarda da manzo Allah, me yasa bai bar shan giyan nan ba? Kamar haka da shi ma kirista an ka tambaye shi. Ko ba sa musulmi na shan giya? Akwai da yawa ma. Kamar yadda ana samun kiristan da yake shan giya da ma yawa. Duka kuma wayannan bangarori guda biyu, da musulmin da kirista din, wallahi ba littafin su ɗaya da ya ce su sha giya ko su yi abin da ba daidai ba ne, ko su cutar da makwabtansu. Musulmi dai manzo Allah ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira, fali kurum daifahu, ya mutunta baƙonsa. A wani hadisi manzo Allah ce mutunta makwabcinsa. Haka shi ma kirista din a cikin littafinsa an ce kalmar azaba ya tabbata ma wanda ba zai ba ma ɗan uwansa wa makwabcinsa giya. Kaga duk wannan littattafan dukkan abubuwan da ba daidai ba suna hana. To amma wanda bai fahimci addinin musulunci ba, sai ya ga musulmin da yake ta'addanci kamar addinin musulunci ne yake yi. Ina ba da mu fahimta. Haka idan aka samu wani kiristan da yake ta'addanci, to musulmin da bai fahimci Bible ba sai ya ga kamar cewa Bible ne yake aikata, kuma ba Bible ne yake aikata, a'a, wannan yanda son zuciyar musulmi ne ya aikata. To haka shi ma wancan kiristan son zuciyarsa ne yake aikata. Da haka ne gaba ɗaya muka lalace, saboda mafiya yawan mu ba wai muna musulmi bai damu da karanta Alkur'ani ba, musulmi bai damu da bin ɗabi'u na musulunci masu kyau ba, haka shi ma wanda ba musulmin ba haka. Sai sa gaba ɗaya mu muka lalace, sai wanda Allah ya kiyaye. Na wa fi riwayatin, a wani riwaya, fasaqada saudu min ilayhi min haibati, sai wannan bulalar sai ya faɗi a hannun Abu Mas'ud saboda kwarjinin manzon Allah. Sai wa fi riwayatin, a wani riwaya, fa qultu, nace ya Rasulullah, huwa hurru liwajhi Allah ta'ala, ya Allah, wannan bawa, ya manzon Allah, Wannan bawa na ‘yanta shi don Allah. Faƙala, sai ce, amma law lam taf'al la fadahaka nar, da ba din ka ‘yanta shi ba, da ranar alkiyama sai ka shiga wuta. Saboda hukuncin da ya masa ya wuce mai, ya wuce shari'a. Kun ga bawansa ne, manzo Allah ce da ba din ka ‘yanta shi ba, da ranar alkiyama sai ka shiga wuta. A wani riwayar, aula tamassaka nar, sai wuta ya taba jikinka. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito bi hazihi riwayat, da wa'innan riwayoyi din. Wa Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, an karɓo hadisi da gurin Abdullahi dan Umar, Allah shi ƙara musu yadda, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ta miki Allah tabbata gare shi ya ce, man daraba gulaman lahu haddan lam yatihi aw ladamahu fa inna kaffaratahu an yutiqa. Manzo Allah ya ce duk wanda ya bigi wani yaron shi ya kai dukan da ya masa na matsayi inda yayi zina ne da a masa wannan haddi da wa'annan bulalun, to ko kuma ya buge shi bugun da ya wuce na shar'ance, manzo Allah ya ce kafaransa shine ya yanta shi, an yi uta ya yanta shi. Ya masa laifi, ya masa bulala 100, yanzu kafaran san bawa ne ya yanta shi. In kuma yaron sa wani da ba bawa ba dan shi ne, ya tausaya masa, ya masa wani abin da zai lallashe shi, sannan ya roki Allah, Allah ya gafarta mishi. To mu duba mu ga irin yanda in ka je wajajen wasu jami'an tsaron, an kai fa mutum ne a tsare shi ne fa kafin a kai shi kotu, amma ka je sai ka ga yanda ake azabtar da mutane. Eh, in kuma yan human rights sun je da su ziyarci cell ɗin, kafin yan human rights ɗin su zo sai a gyaggyara cell ɗin, sai a ja kunne ma wa'innan mutanen da aka tsare su ɗin, a ce in suka zo duk tambayoyin da suka muku kar ku ce ana ba ku wahala. So in kuma sun ce ana ba su wahala sun ba da gaskiya, to za su ɗanɗana kuɗansu bayan sun tafi. Sai sa za ka ga yawanci prison idan mun shiga, in da mu shiga prison, yawanci prison ɗin jihohi da muke shiga, da ka ga an ce mu ciccire wayoyinmu a reception ɗin, mu ciccire wayoyinmu mu miƙa. Saboda me yasa ake ce mu ciccire wayoyinmu? Saboda kar mu ɗauki wani abin da yake faruwa mu yaɗa a gari a zuwa tuhumce su. In ka ga tuwon da suke ci ba daɗin gani. Akwai wani prison ɗin da muka kai musu ziyara, ziyara muka kai musu a cikin prison na jihohin Najeriya. Mun tanada musu abinci ne ba, jollof ne ba, ba wani mai daɗi sosai ba ne, amma wallahi da muka kai musu muka raba musu, in kaga murnan da suke yi, kaga an tsare su ana musguna musu. Kai, akwai wanda ma muka kai ziyara wani prison ɗin, na tsamin da kai ne Malam Ahmad Yalo, mun kai ziyara, je kawai ya ga wani, wala sai na ga ƙwallo ya cika masa ido. Saboda me? Ya zama abin tausayi. Ziyara ne muka kai musu ba, ziyara ne kawai, an fito mana da su ne. A lokacin mun kai ziyara da Yalo, wallahi sai daga idanunsa ya zubo da hawaye, hawaye kawai idanunsa ya zuba. Saboda me? Abin tausayi. Kuma ba fa an ce a zo a azabtar da su ba ne, ba an ce a zo hana su abinci mai kyau ba ne ba, a'a, an ce a zo a tsare su ne kafin lokacin shari'ar su a kai su. Wani ma wanda bai da gata an ƙona fayil ɗinsa, sai dai ya mutu a prison ɗin, ko kuma idan wani gwamna ya zo ko wani babban mutum a ce an yafe mushi. Wani yana nan a wani prison ɗin wallahi fi shekara 30 ba a masa shari'a ba. A shekara 30 ɗin nan kuma ba a kai shi kotu ya kai sau uku ba. E, ba a kai shi kotu ya kai sau uku ba. Akwai wani prison ɗin da muka shiga, da wani babban mutum ya zo a cikin ma'aikatan, wai ana binciken fayil ɗin. Wannan labari aka bani, ba na gani ba ne. Ana binciken fayil ɗin, sai aka samu wani ne alƙali ya masa taron ₦1,000 ne a lokacin. Ina ga shekara 15 baya ko shekara 20.
Tsakanin shekara 20 zuwa shekara 20 da wani abu. Ya masa taron 1,000 ne, amma kwantar ɗin da za a sadar da 'yan uwan su biya 1,000 nan babu. Sai da ya shekara 15 an zo ana duba fayil ɗinsa, sai aka ga an masa taron ₦1,000 ne, sai aka sa ₦1,000 aka kai kotun, aka cika, aka sallame shi. Irin wa'innan ba suna nan da yawa. A human right ba ya ne a buɗe musu fayil ɗin. Eh, saboda za su dangolo musu aiki. Amma wallahi in kana bibiya haka, kana shiga prison a cikin arewacin Najeriya, wallahi da ka gaka da yawa. Wannan duk wanda yake shiga sani, ba sai mun kama prison, wani prison kaza, wani prison kaza ba, sai dai mu bar abin a rufe. Wanda aka yi domin su sun sani, su gyara.
Kama gaba za mu kama suna za mu kama.
Aka yi domin su, in sun ji social media ya kai musu, su ji tsoron Allah a matsayinsu na jagorori a prison din. Ranar tashi alkiyama Allah zai tambaye su, Allah zai tambaye su. Allah ya sa mu dace. Sauran hadisi ɗaya ko? Ko akwai hadisai da yawa? Na insha Allah wannan da tsaya, abin da na faɗa ne daidai. Muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskure ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗin mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ya fi mana. Sannan kamar yadda kowanne ɗaya daga cikin ya san abubuwan da yake faruwa a arewacin Najeriya, abubuwa ne marasa daɗi. Akwai rashin zaman lafiya, akwai matsala na tattalin arziki, akwai matsala na tsadar rayuwa, wanda yanzu litan mai ɗaya ya fi kusan 1,300 ko da 200. Ko kun ga ce litan mai kawai a shekarun baya, ba wani shekaru masu yawa ba, shekara 5 ko 6 ko 7, litan mai ba ₦200 ne. To muna cikin wannan tsanani ɗin, kuma dole komai ya tashi, saboda abubuwan nan ba ana ɗauko su a jakuna ba ne, a motoci ake ɗauko su, kuma motocin nan sai an sa musu mai. To daga kar mu manta da addu'o'i. Duk wanda yake da hannu cikin wa'innan matsalolin, mu roƙi Allah subhanahu wataala Allah ya mana maganin shi. Allah sa tun yana rayu a da matsala, in bai tuba ya gyara ba, Allah subhanahu wataala ya haɗa shi da matsaloli na tashin alkiyama. Allahumma a'izzna bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. Allahumma man aradna bi sharrin farud sharru alayhi. Allahumma man aradna bi khairin fakir ya rabbal alamin. Ya jabbar ya qahir ya zal jalali wal ikram. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.